Billahi samil alim min ash-shaytanir la'inir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala habibina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wa radiyallahu anis sadati tabi'in wal ulama'il amilin wal a'immatul arba'atul mujtahidin wa muqallidihim bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna ma kowa fatan alheri da fatan kuna lafiya. Jama'ar da ke cikin wannan space, Allah Ubangiji ya shige mana gaba ya riƙo da hannunmu. Insha Allahu still an ƙara turo min da wani hoto na a Twitter da ya faru akan Sidra. Kuma insha Allahu labari ne mai daɗi, alhamdulillah, alhamdulillah, labari ne mai daɗi. A shi wannan labari, a wannan update da Sidra suka yi, so kawai yana gaya wa wa'anda suke da project ne, ma'ana wa'anda suka ƙirƙiri project, cewa su shirya, su shirya domin za a ba su dama su zaɓi sunan token ɗin da suke so a yi a ƙirƙiran musu akan wannan project ɗin nasu. Sannan za su zaɓi symbol ɗin da suke so a yi sa musu a wannan wato ainihin coins nasu. Sannan za su zaɓi abin da ake cewa ticker. Menene ticker? Ticker shine a samu abbreviation na wato ainihin shi kanshi wannan coins ɗin. Ina fatan an fahimta. Eh, shine ticker. Ba wai a rubuta cikakken sunan abu ba, ba shi ba. Misali kamar bitcoins. To menene ticker ɗinsa? Shine BTC. Misali Ethereum. Menene ticker na Ethereum? Shine ETH. Misali Litecoin. Menene ticker na Litecoin? LTE. Ina fatan an fahimta. To misali kamar Sidra. Menene ticker na Sidra? Shine SDA. Shine ticker na Sidra. So kaga ba wai suna ake nufi ba. Eh, ga suna can sun yi magana, za ka zaɓan ma coins ɗin suna, amma kuma sai ka zaɓan mai ticker wanda da shi zai dinga wato ainihin appearing a cikin DEX ɗin. Ina fata an fahimta. So wannan ya nuna mana yadda mutanen nan suke bakin ƙoƙarin su wurin ganin cewa sun wato ainihin shiga kasuwa. Allah Ubangiji ya ba da iko su shiga kasuwan nan kafin azumi, so that jama'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam su samu su yi azumi cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Wannan kenan. So wannan tweet ɗin kuma ba yana nuna maka kai tsaye wai za a shiga cikin DEX ba ne yau, gobe, jibi. A'a, amma dai an nuna maka cewa daga ɓangaren su sun gama komai. Ma'ana duk wani coins da suke da alhakin su sa domin ku je ku yi swapping sun gama. Sun seta sidirarsu, sun yi testing, sun yi komai da komai sun gama. Abin da ya rage ku kawo naku a sa a shigo kasuwa. Amma su masu gida sun gama nasu. Ku baƙi ku za ku zo ku kawo naku yanzu a yi a seta muku a ɗaɗɗaura muku. So wannan preparation ne lallai lallai na DEX. Haƙiƙa kuma abu ne da yake da wato ainihin muhimmanci sosai. So Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. So wannan shine kuma za ku ji a tuntuni a cikin karatuttuka na da ana yi akan investment, za ku ji ina magana akan tokenization. Tokenization. Na san da yawa waɗanda suka ji voice ɗina na investment suna ji ina magana akan tokenization. So wannan shine abin da ake cewa tokenization ɗin, ga su nan sun faɗa su ma da bakinsu. Shine cewa ku yanzu da kuka yi investing na Sidra, wasu na cewa ai contribution ba investing ba ne, amma na san dai wannan maganar na karkaɓe mata ƙura. Contribution investing ne. Ga duk waɗanda suka ji voice ɗina kan investing sun fahimci haka, kuma na san ba wani haufi akan wannan insha Allahu. So contribution investing ne. Yanzu waɗanda suka yi contribution, tun a can nake gaya muku cewa za a ƙirƙiran ma wannan project ɗin wani coins mai zaman kanshi, wanda wannan coins ɗin da aka ƙirƙira shi za a ɗauko a baku. Ku da kuka yi investing, sidiran ku ya tafi, za a lissafa sidirorin da kuka sa based on abin da ka sa, za a kimanta darajarsa a ɗiba a baka. So ya rage naka, in ma ka je ka riƙe, in ma ka je ka yi swapping ɗin shi da wani abu. Kuma ko me ka yi, su dai Sidra haƙarsu ta cimma ruwa. Misali, ka yi investing na Sidra 100, wannan Sidran naka ya tafi har abada, sai aka ƙirƙirar ma wani coins aka baka. A kima value Darajar su ɗaya da Sidra. Shi kuma wannan coins ɗin da aka baka, a iya system na Sidra zai amfani. Ba za ka iya zuwa ka kai shi Binance ba, ba zai je Bitget ba, ba zai je Bybit ba, ba zai je kowace kalar exchanger ba. Zai tsaya a iya cikin DEX ta Sidra, a iya nan ake iya swapping ɗin shi. Saboda haka kenan yanzu ko da wannan coins ɗin da aka baka zuwa kai ka ƙara yin swapping ɗin shi da Sidra, yanzu Sidran da yake a circulation an ƙara ɗiba a cikin shi ko ba a ƙara ba? An ƙara ɗiba. Saboda haka yanzu Sidra still yana ƙara gaining value ne, yana ƙara samun daraja ce da kima. Wa'anda kuma already kuka yi investing, su wa'annan sun tafi. Duk wanda yake so ya mai da wannan coins ɗin nashi, sai dai in an bashi wannan coins ɗin na project ya yi swapping ɗin shi da Sidra, ko kuma ya yi da USDT, ko kuma ya yi da duk wani coins da suka ba da dama domin ka zo ka yi swapping da shi. Ina fatan an fahimta. Sannan bayan wannan kuma, wannan coins da za su baku, akwai kalar coins guda uku wa'anda za mu iya tsammanin misali daga cikinsu. Na farko, za ta iya yiwuwa coins ɗin ya serving a matsayin utility token. In muka ce utility tokens, wato wasu tokens ne wa'anda ake ƙirƙira a bada domin wannan tokens ɗin zai baka dama domin ka zo zuwa ga wani wato ainihin particular ecosystem, wani tsari. So tsarin GLN misali, a tsarin misali a eWeb, ƙila tsarin duk wani project da yake. So wa'annan project idan ya zamanto sun ƙirƙiri utility tokens, to wannan tokens ɗin da ka mallaka shine ke baka damar ka shiga cikin tsarinsu. Misali, kamar ka ɗauka akwai game game da ake yi wanda suna da utility tokens. Ɗauki misali game-gamen nan irin na yaƙi. So game ce ta yaƙi, duk yadda kake son ka siyi wata bindiga ba za ta siyu ba sai idan kana da utility tokens na wannan game ɗin. Shi ne za ka je ka siyi utility tokens ɗin da dala. In ka siyi utility tokens ɗin da dala, sai ka zo cikin game ɗin, sai ka siyi wannan weapons ɗin da wannan utility tokens ɗin. Ina fata an fahimta. Ba ma tsammanin governance tokens ne, ba shi ba ne. So kenan security tokens ne. Shi security tokens yana serving ne a matsayin kamar wato ainihin ka samu ownership, ka samu haƙƙin mallaka na cewa wannan kasonka ne a cikin wannan share ta wannan kamfani. Security tokens kenan. Sannan yana serving kamar a matsayin share, yana serving kamar a matsayin share. Gaba ɗaya ku da kuka yi wannan contribution da farko, za a haɗa wannan a yawan Sidra da kuka yi investing duka, sai a haɗa, sai a ce duka darajar shi miliyan 1 ne. Sai a ce to a ƙirƙiri wani coins wanda adadin shi zai kai guda kaza kuma ƙwara miliyan 1, wanda darajarsa duka ba za ta wuce yawan wannan darajar Sidran da kuka sa ba, miliyan 1. Ina fatan an fahimta. Sai a ce to yanzu ga wani coins darajarsa daidai take da darajar wannan Sidran da aka yi investing a cikin wannan project. To sai a ba a raba maku shi. In aka raba shi daidai da duk wanda kuka yi contribution, kun ga zai zamanto ba ko ɗaya da ya rage. To yanzu duk wanda yake so ya investing ko ya samu share a cikin wannan kamfani, to ku zai nema. Idan wani ya je ya siyar, wani zai mallaka. Kai kuma mallakar shi da kai zai dinga ƙara daraja. Kamar yadda idan kuma kamfanin bai yi serving yadda ya kamata ba, darajar abin nan za ta karye. Ina fatan an fahimta. Kenan an rarraba darajar kamfanin gaba ɗaya an ba wa ku contributors. Contributors ku ke da darajar kamfani gaba ɗaya yanzu. Wa'annan coins kuma ba za a ƙara ƙirƙirar wasu ba. Na contribution idan ya zamanto security tokens ne wani ke bamu misali. So zai zamanto yanzu kamfani yana ƙara daraja, wannan coins naku yana ƙara daraja. Kamfani na ƙara daraja, wannan coins naku yana ƙara daraja. Sadda ka ce kai ka gaji, kuɗi kake so, sai ka je ka siyar ko kai swapping ɗin shi, wannan kai ya rage mawa. Wani in ya je shi kuma yana nema. Ana neman sa kenan, kaga zai tafi akan formula demand and supply. Idan jama'a suna neman coins ɗin saboda sun ga project ɗin ya kai inda ake so, kaga ku da kuke da wannan coins ɗin, early contributors, zai ta ƙara daraja yana hannunku. Zai ta ƙara daraja yana hannunku. So wannan shine insha Allahu. Sannan kuma za ta iya yiwuwa payment tokens ne. Payment tokens shine kawai sun ƙirƙiri coins ɗin ne wanda za a dinga aikace-aikacen saye da siyarwa da shi, wanda wannan kuma Sidra shi zai ɗauki wannan. So saboda haka mafi abin da na fi fahimta shine security tokens ne. So wannan shine.
Insha Allahu Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, ya shige mana gaba, ya riƙo da hannunmu. Amma in Allah ya yarda, Sidra kam sun kai inda ake so, sun kai inda ake so. Da yardar Allah, fatanmu shine Allah ya sa kafin azumi su yi mana launching. Eh, kafin azumi a shiga kasuwa. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, ya amintar da mu. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.